Assalamu alaikum. Don Allah ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon masu fitowa. A gode. Idan wannan shine ziyartar wannan tasha namu na farko, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe kamar haka. Ku danna alamar subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye masu fitowa. Masu kallon mu, ina muku barka da harka, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka na Gyaran Waya TV. Idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar namu na farko, da Allah muna roƙonka da ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen duk wani bidiyo masu fitowa. Sannan idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like domin shi zai ƙara mana ƙarfin gwiwa kawo muku sabbin bidiyo. A yau darasin mu na yau zan nuna muku yadda za ku ƙirƙiri kira waya ba tare da kati ba. Yadda za ku kira waya ba tare da kati ba. Saboda haka ku biyo mu yadda abin zai kasance. Da farko abin da ya kamata ku yi, sai ku je ku shiga Play Store ɗinku kamar haka. Idan kuka shiga Play Store ɗinku kamar haka, misali ku shiga Play Store ɗinku kamar haka. Bayan kun shiga Play Store ɗinku kamar haka, a nan wurin da aka, a nan sama inda aka rubuta search, sai ku zo ku rubuta call assistant. Call assistant kamar haka, sai ku danna search. Idan kuka danna search, wanda za ku zo ku downloading daga ciki, kun gan shi nan, shine na biyu daga cikinsu. Sai ku danna, kun gani ko, assistant for call, sai ku danna a kan shi. Kun gani? Bayan kun danna a kan shi, ku lura da kyau, kusan mutum 50,000 ne suke amfani, 500,000 suke amfani da shi. Kuka duba gashi nan daga nan suka yi downloading ɗin suke amfani da shi. Yau application ne mai kyau, duk da yake bai daɗe sosai ba. To abin da za ku yi na gaba shine sai ku zo ku danna install a kansa kamar haka. Kun ga gashi nan ba shi da nauyi, duka duka 10 MB ne. Za ku danna install a kansa. Bayan kun danna install, gashi nan yana installing. Kun gani? Gashi nan yana installing. To kun ga yanzu ya gama installing. Abin da za ku yi shine sai ku zo ku danna open. Kun gani? A misali, idan kuka danna open, ko ku buɗe shi nan ko kuma ku koma baya ta kan desktop. Bari mu koma baya kan desktop saboda ku fahimci abin da muke nufi da kyau. Wasu da yawa wasu ba za su wanda za su abin ba, amma bari mu koma, bari mu fita daga nan Play Store ɗin. Idan muka fita daga Play Store, sai mu je ku zo ku nemi application ɗin naku a nan. Kun ga gashi nan a ƙasa, sai ku danna kan shi ku buɗe. Kun ga abin da ya ce gashi nan. In ya buɗe fuskan application ɗin kamar haka, daga nan ƙasa ga wani sign ɗin da aka nuna plus, sai ku danna kan shi. Kun gani? Zai tambaye ku, sai ku danna allow. To abin da za ku yi da farko shine sai za ku rubuta suna, ku selecting contact, sannan ku sa phone number a kai. Da bayan kun sa phone number a kai, sai ku zo kuma daga nan gashi nan, sai ku danna call me daga nan. Watan wayan ta rinƙa kiran kanta da kanta kenan bayan lokaci zuwa lokaci. Ta riƙa kiran kanta da kanta bayan lokaci zuwa lokaci. To nan gurin za ku zo ku saita, daga nan gurin za ku zo ku saita kwanan wata, ku saita da nan kuma ƙasan za ku zo ku danna bayan saƙon kaza, duk bayan saƙon kaza ta riƙa wayan ta riƙa kira. Duk bayan saƙon kaza ka lissafa ko awa kaza duk za ka wannan. Sannan nan ma za ka zo ka saita kwanan wata da komai. An gani? Sannan kuma daga nan ƙasa ga wani wuri nan, saboda kada a fahimci cewa kai ke kiran kanka, nan wurin gashi nan waya ta joni ne, kun gani? Sai ku zo ku danna kanshi. Za ka iya canza kalan wayan da kake so kiran naka ya riƙa zuwa da shi. Wannan talla ne. Za ka zaɓi, ka ga hotunan waya nan daban daban daban. Ka ga misali, za ka iya sawa, za ka iya cewa Samsung ce za ta kira ka misali, ko Vivo. Yanzu bari mu zaɓi wannan Samsung ɗin. Kun ga ita ne muka sa. To abin da za ka yi, sai ka je ka ce nan create call. Ka gani? To haka za ka bi tsarin, sai ka danna continue. Ta wannan hanyar za ka sa number sai ka ƙara gaba ɗaya, shine abin zai ci gaba zai wannan tafiya. Sannan bayan ka gama, za ka iya testing abun nan gurin.
Ok, nan za ka danna permission, sannan ka gama za ka danna testing. Ka ga yanzu misali gashi nan, da ka gama za ka yi testing ne sai ka kira. Ka gani gashi nan yanzu yana kira na. Amma ba lallai ya ɗaga shi da kanshi zai kira. Kaga yanzu yana nuna private number ya sa ana kira na. Amma ba ni ne na kira ba. Ba kira na ake yi, na ƙirƙirar wannan kiran saboda idan kana magana misali yana buƙatar wani abu, to wayan za ta riƙa kira da kanta. In ka ga dama sai ka rubuta. Kun ga yanzu na ɗaga. Sai kaza in ci gaba da surutu na, sannan na riga na saita minti nawa kuma nake so abun ya yi min wannan. Ka gama kuma za ka ajiye. Na riga na saita komai inda nake buƙata duk bayan minti kaza ya kira ni. Ta haka ne za ku ƙirƙiri kira ba tare da cewa, ta haka za ku ƙirƙiri kiran waya ba tare da wannan ba. Sannan kuma za ku iya abun dai kala kala yanda ya danganta da yanda ka tsara shi. Kamar yadda nuna muku daga nan sama za ku zo ka ga misali kamar nan za ku danna adding. Nan za ku danna, za ka sa suna, private number. Nan ka ga na sa private number. In ka ga dama sai ka rubuta sunan da kake so. Misali, let's assume ka sa Yallaɓai. Yallaɓai. Ka gani Yallaɓai, to ga number shi nan. Sannan kuma za ka ce wa ya kira ka after 5 minutes. Kaga za ka zo ka saita after 10 minutes bayan ka shirya abun ya kira ka, saboda idan ka je inda kake so kenan. Sannan kuma idan kuma za ka yi saita kuma rana kaza, date. Duk a nan wurin za ka sa date, ka sa time, agogo daidai ƙarfe kaza. Duk za ku zo ku shirya shi. Sannan sai ka zo ka save. To duk daidai wannan lokacin idan ya yi kawai za ka ji kiran ya yi. Kuma yanda za ka bi shine na kar ku manta na nuna muku wajen schedule call ɗin nan, za ku gwada ku gani idan setting da kuka yi ya yi. Shikenan. Sannan nan kuma shine za ku creating ku ajiye wannan ɗin. Wannan talla ne. To ta haka ne dai za ku yi ku shirya waya wadda cewa ba tare da layi a wayanku ba, ba tare da kati ba, za a riƙa kiran ku, ku ansa wayan ba tare da cewa ko ka shirya abun ku saboda kawai ku ɓatar da wasu mutane. Abunda ta wannan hanyar ne za ku wannan kira. Na gode. Idan Allah ya sa wannan shine zuwan ku farko wannan tashan, da Allah muna roƙo da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen masu fitowa. Idan bidiyon ya burge ku kuma, da Allah da Annabi muna roƙon ku da ku danna mana like. Na gode.